Mai martaba ya fito ya karɓe mu, saboda haka muna godiya, muna addu'a Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kuma muna addu'a Allah ya ci gaba da ba mai martaba sarki lafiya da yawan rai, domin mu ci gaba da amfana da irin gogewa da ilimi wanda Allah ya sa mai martaba sarki yake da shi.
Amin.
Mun zo wannan fada ne saboda mun fito kamfen domin mu ga al'umma masoya da sauran 'yan kishin ƙasa, kuma an samu dama a yi musu bayani. Amma ya zama wajibi a irin wannan yanayi mu zo wajen mai martaba domin a yi mana addu'a, a ba mu shawara da kuma gudunmawa irin ta shugabanni. Mai martaba ba da sarakuna ba siyasa suke ba, amma da aka je fada mai martaba ya murmushi, to dama an san inda ya sa gaba. Saboda haka muna godiya domin tun da muka shigo aka karɓe mu cikin murna da farin ciki. To Allah ya saka da alheri, kuma haka ya kamata dama iyaye su yi idan 'ya'yansu sun zo su karɓe su. Muna murna ƙwarai da gaske. Kuma a irin wannan zuwa mukan yi 'yan bayanai 'yan kaɗan saboda harkar tafiya da kuma harkar shugabanni. Dama kullum suna cikin aikace-aikace, ko da a gida ne wajen ganin al'umma. Ba zai so shi ba. Mu ga hanyoyi, mu ga mutane, mu yi magana da su, mu ga tsarin da ya dace yadda yake. Cikin yardar Allah za a samu tsarin da za a samu gyara, a samu kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a wannan ƙasa. Za mu duba harkar ilimi tun daga firamare, za mu yi azuzuwa 500,000, kuma za mu gyara da yawa. Ga su nan duk inda muka zaga ba kyan gani, rufi ya lalace, silin ya zubo, wani gurin ma ginin tun ya ruguje, babu komai a gurin, wani gurin ma ba a yi makarantar ba. Yaran mu sama da miliyan 20 suna yawo a kan titi, kuma duk yawancinsu a nan arewa ne. Wannan muke son Allah ya yarda mu gyara. Inganta jami'o'i, ko ka canja ko kuma shi kenan ka zama matsiyaci, bayan kuma da halinka ka yi shekara da shekaru kana cin halaliyarka, shi kenan wasu su zo ba gaira babu dalili su ce sai sun tsiyata. Irin wannan abubuwa abubuwa ne wanda mu bai da shi ba NNPP. Shi sa muka zauna muka ba gwamnati shawara, muka gaya mata lallai ki ɗaga. In ma ba za ki ɗaga ba ko ba ki da kuɗin, tunda kuɗin an zo da su, duk masu manya-manyan mutane masu biliyan biliyan da sun kwashe a banki. Banki ba su da kama, zai ka je ka tabin layi POP babu kama, POS ba wani abu a ciki. Duk mutanen da ake magana za a hana su kuɗi, wannan 'yan siyasa, to su ne da bankin, su ne da bankin. To kuma mai banki kuma ka ce da shi ka hana shi kuɗi, to ta ina za ka hana shi kuɗi? Su ne abokansu ne masu banki. Saboda haka ka ce ma kuma gashi nan duka ministoci da waye suna ta yawo suna raka su da sauran manya-manyan mutane da suka zalunci ƙasar nan, su ne a PDP, su ne ma musamman a cikin wannan jam'iyya ta APC. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke dole ƙasar nan sai mun tashi. Wannan ƙasar ta mu ce gabaki ɗaya, ba wani wanda zai gaya mana cewa ya fi mu ƙasar nan. Ƙasar nan tamu ce, kuma mu ne muke siyasa, ba wanda za mu bari da shashashin cikinsu da masu shirme su zo su kwashe dukiya sannan kuma su tsiyata kowa, musamman wannan tsarin. Mun gaya musu cewa na farko dai su canza ra'ayi. Na biyu, tunda masu banki da su da 'yan haɗin bakinsu suna nan suna ta tsiyata mutane. Yanzu nake ji wani ya kai miliyan 50 za a canza masa a black market, wai an bashi miliyan 40 ko da biyu ne, an cinye miliyan 8 akan yana son haka kurum. Mutum ya ji ya sha wahalarsa, ya tara kuɗinsa, ba sata yi ba, aikin gwamnati ba, abin da ya shafi, amma an kwashe an tsiyata shi. Waɗansu ma suna nan suna ta zuwa bankin ba za su samu ba. Saboda haka mun ba su shawara, amma mun gaya musu idan har suka bari suka ƙyale mutane ba su canza musu ba, mun ba mutanen mu shawara kan su yi wani faɗa, su yi wani abu. Soja siyasa soja ce, Kuma siyasa, me siyasa? Ba shekara 4, shekara 8, gashi nan ka je villa, ga su nan tun daga farko har ƙarshe. In ka je gwamna nan tun daga farko har ƙarshe. Yan saura hikun nan ɗan cikin cokali, mutane su zura zara ido suna kumburi kamar su suka zaɓi kowa a Najeriya, bayan kowa ne kuma ya zaɓe su. To wannan shine muka ce mu in dai muka zo, kowa ya riƙe kuɗinsa. Muna zuwa gwamnati, ana rantsar da mu, za mu gaya Central Bank, gwamna ka buɗe, duk wanda ya je wahalar sai samun kuɗinsa ya zo a canja masa kuɗinsa. Wanda kuma suka sata, to shikenan, wannan da su da hukuma ne, a san zai da za a warware. Amma a ce talakan da ya tafi ya yi wahala ba dare ba rana ya samu kuɗinsa, wani 50,000 ne jarin, wani ma yalo yake sayarwa, wani rake ne ba ɗaya yake kankarewa sai ya maka yanka ya baka kwandala ko wani abu. Duk wannan mutane suna tara kuɗinsu, yanzu an ce babu. To na ga wani yaro a Kano yana ɗaga kuɗinsa ko wajen miliyan ne jarinsa kenan. Ya rantse da Allah in dai ba a canja masa ba ya zama bandit, sai ya tafi ya je ya soma kama mutane. To na gaya masa kar ya kama, ya yi haƙuri. Ko wanda zai kama ma ya kama irin wannan mutanen da suke zaluntar mutane. To ƙarshen ta zuwa zai ya kama wasu bayan Allah wanda su ma ba sa goyon bayan wannan tsarin. To abubuwan dai na takaici kowa ya sani, ba sai an faɗa ba. Amma dai muna godiya mai martaba da aka karɓe mu.
ورحم محمد وعلى آل محمد.
آمين بابا.
وبارك على محمد وعلى آل محمد.
آمين بابا.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد.
Amin baba.
Mai girma babban bako, dan uwana, mai girma mai takarar neman gwamnan Niger, ko da ke cikin Alhaji Galadima, Alhaji Buba Galadima.
Gaishe ka.
Na san shi amma kwana biyu ne, barka da zuwa.
Amin, gyara lafiya uban ƙasa.
Ina muku sallama irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Bayan haka muna mika ma godiyarmu ga Allah sarki maɗaukaki wanda ya ba mu lafiya, ya ba mu good environment har aka halara cikin aminci. Muna godiya ga Allah. Bayan haka ina mai murna ƙwarai da gaske da mai girma ya samu dama ya kawo ziyara nan masarauta. Muna kuma mashi fatan alheri. Abin da ake nema, abin da ake so, abin da ake ƙoƙari a canza Najeriya saboda jama'a su ji daɗi, Allah shi tabbatar da shi.
Amin. Amin.
Bayan haka kowa da ya san shi irin rawar da ya taka da ya gwamnan Kano, yadda jama'a, dimbin jama'a suka samu suka ji daɗi, aka canza abubuwa na alheri. Muna fata Allah, Allah wannan alheri da ka shuka, Allah shi taimaka maka a yi maka alheri.
Amin. Amin.
Sauran jama'a da suka zo nan suka halarci wannan abun nan, ina musu fata alheri da suka zo da lafiya, Allah ya mai kowa gidansa lafiya.
Amin.
Kwarai da gaske.
Amin, sarkin yaƙin Agaye. Gaishe ka, sarkin yaƙin Agaye. Gaishe ka, sarkin yaƙin Agaye.
Ga wani
Gaishe ka, sarkin yaƙin.